Harija ce daidai da kai, kashi na 7. Yini ta yi a gidan, sai dare ya fice da ita ba tare da mai gadi ya san da ita a cikin motar ba. To Samir fa, sannu a hankali bariki na ƙara kankama, don Salma yanzu har kwana suke a gidansa. Ko amininsa bai taɓa nuna ma halin da ya shiga tsakanin shi da ita ba. Komi a ɓoye suke yin kayansu, saboda ita kanta Salma ba ta so a gane alaƙar da ke tsakaninta da shi. Samir, wai shi kenan kuma haka za ka yi ta zama ba aure? Tun da ka rabu da Nusaiba, cewar Hajiya mahaifiyar shi lokacin da ya zo gaishe ta. Mama, ni fa na fi jin daɗin rayuwata a haka. Ka zo ka yi aure kuma a zo a samu matsala. Laifina za a dinga gani, ya faɗi yana ɗan ɓata rai. To Hajiya Umma ta ban shawara, masu irin matsalar ka gidan rediyo ake ba da cigiya. Irin sun an samu sai ka ga an dace, ka samu ka auro kai ma ka zauna da iyalinka. Wai ni za a tallata a gidan rediyo Hajiya? Haba dai don Allah. Ni dai gaskiya ba na so, a bar ni zan samo mata da kaina, ya faɗi yana turo baki gaba. Duk yadda Hajiya ta so shawo kan shi a je gidan rediyo, ƙin yadda yi, dole ta ƙyale shi. Samir, na ga yanzu kusan kullum baka azumin da kake da, ko me ya kawo sauyin haka? Ciwon Mubashir cikin kulawa. Samir gaban shi ne ya faɗi, amma sai ya fuska ya ce ulcer ce ba ta bari na. Ko ya na ce zan yi sai kaga ta motsa. Ɗan nazarin shi Mubashir ya sannan ya nisa ya ce Samir, na fi kowa sanin ka da duk wani abu da ya jiɓance ka, ina fatan dai ba matan banza ka fara bi ba, don wannan maganan ban gamsu da ita ba, ya faɗi yana kallon shi. Zara ido Samir ya fara borin kunya yana faɗin Allah ya kyauta, haba da hankali na zan je gun matan banza, Allah ya mun tsari, ya faɗi wata zufa na karyo masa a goshinsa, duk da kasancewar ofis ɗin akwai AC a kunne. To amin Samir, ina fatan dai abin da kake faɗi ya zamo gaskiya. Yana kaiwa nan ya miƙe masa sallama ya tafi. Samir duk tsoro ya cika mishi zuciyar shi, dan ya san Mubashir farin sani tabbas ya fara zargin wani abu, shi sa ya magana, don haka dole ya canza taku. Tun da gari ya waye, Safira ta fahimci mijin nata na cikin damuwa, duba da yawan kwanciya da tsaki da yake yawan yi. Duk da kasancewar ta Bafulatanar daji, Safira tana da natsuwa da saurin fahimtar abu. Duk wannan gidadancin ita ba ta da shi. Shi ya sa mijinta ke jin daɗin zaman aure da ita saboda ba ta da hayaniya. A hankali ta ƙarasa gun mijin nata, ta zauna gefensa ta kamo hannunsa ta ce a tausace, ni ce ne maka laifi ka yafe min, in kuma a waje ne don Allah ka yi haƙuri ka yafe musu suma. Ta faɗi cikin sigar lallashi. Kallon ta yi a tsanake, ya sa hannu ya janyo ta jikin shi, ya ce, in tambaye ki za ki faɗa min gaskiya? Insha Allahu ba zan maka ƙarya ba mijina, ta faɗi tana murmushi. Kallon fuskar ta ya sake sannan ce, tun shekaran jiya nake lura da launin idanunki sun yi ja, wanda kullum ƙaruwa yake yi jan. Yau sun yi kamar kina ciwon ido, duk sun ƙanƙance. Ko za ki faɗa min abin da ya sa hakan? Ya faɗi yana kallon ta. Ƙasa ta da idonta alamun jin nauyi ta ce, kwana biyun nan kana yawan shiga damuwa da ban san me ya faru ba yasa baka kwanciya da ni. Shi ne ni kuma bana iya bacci, ta faɗi tana ɓoye fuskarta a tafin hannunta. Murmushi ya ƙara rungumo ta jikin shi, yana leƙa fuskar ta ce, wata kan jarabar jijiya ce ke damun ki ko? Ya faɗi yana dariya. A'a ni ban ce ba wallahi, ta faɗi tana dariya cikin jin kunya. A hankali ya zama ɗan kwalin kanta, gashin kanta ya zubo har rabin bayanta. Zip ɗin rigarta ya zuge ta baya, sannan ya zama rigarta. Inda sabo ya saba ba ta son saka bireziya, shi yasa da ya cire mata riga da nonuwanta yake arba da ke tsaye suna kallon shi. Hannu ya sa ya fara malmala kan nonuwan yana tsotsan ɗaya cikin salon ƙwarewa. Aiko nan da nan ta fara masa kukan shagwaɓa. Shi kuwa bai tsaya ba, sai ma ci gaba da yi. Kuka take masa wanda ke ƙara birkita masa littafi. Miƙewa ya kwantar da ita akan kujera ya fara zira mata Hajiya babba da duk ƙarfin shi. Ya jima yau sosai kamin ya saurara mata, ya zube a gunta yana mai da numfashi. Wanka suka yi sannan suka ci abinci suka yi sallah. Zamewa ya yi a gurin ya kwanta yana tunanin amininsa, ganin tunani ba zai yi masa ba ya sa ya yanke shawarar kiransa Don kwana biyun nan bai yarda da takun abokin nasa ba, shi yasa yake yawan shiga damuwa. Wayar Samir ya kira, ya fi 10 missed calls amma ba a ɗaga ba. Haka ne yasa ya miƙe ya ɗauki key ya yi wa Safira sallama ya fice daga gidan zuwa gidan aminin nasa, ya san yau ba ofis. Ga mamakin Mubashir, mai gadin ne ya shaida masa baya gida, yana gun aikinsa. Juya mota ya nufi ofis ɗin Samir ɗin. Ganin motar Samir ɗin a haraban gurin sosai ya ji daɗi. Ya san maybe aiki ne na gaggawa ya taso ya zo ofis don ya gabatar. Bai damu da rashin ganin sakatariyar Samir ɗin ba, sabida yau ba aiki, shi sa kanshi tsaye ya wuce ofis ɗin Samir ɗin, ya tura ƙofa ya shiga bakin shi ɗauke da sallama. Wa iyazu billahi ita ce kalmar da Mubashir ya furta lokacin da idonsa suka sauka akan Samir da Salma tsirara haihuwar uwarsu suna sha'aninsu. A gigice suka rabu, kowa na neman abin kare jikinsa amma ya rasa. Haka ne ya sa Salma matsa ƙafafuwanta ta kifa kanta akan cinyoyinta. Shi kwa Samir matsa ƙafa ya rintsa idanuwansa, zuciyar shi na barazanar fasowa a ƙirjin shi ta fito saboda kunyar da ya lulluɓe shi. Mubashir bai da niyyar fita ya ba su guri, ya dai juya musu baya, haka ne ya ba su damar mai da kayan jikinsu da sauri. Salma ce ta zo za ta fice kanta a ƙasa, Mubashir ya daka mata tsawa ta dawo. Waigowa yana kallon su shi a ɓace ya ce cikin kakkausan murya, "Tunda har kun san daɗin junanku, me yasa ba za ku yi aure ba?" Muryar Salma na rawa ta ce, "Ai ba za mu iya auren juna ba saboda ya fi ƙarfi na." "Amma ai bai fi ƙarfin iskancin ki ba ko?" Cewar Mubashir a zafafe kamar zai shaƙo ta. Shiru ta yi ta kasa bashi amsa. "Daga yau na sallame ki aiki a wannan kamfanin. Dan ran da kika kuma tako ƙafar ki cikinsa, in na sa aka ɗaure ki sai kin ƙara rayuwarki a prison." Cewar Mubashir a zafafe. Da gudu Salma ta fice tana waigen shi. Bayan fitar ta ne juyo kan Samir wanda kansa ke ƙasa, kunyar aminin nasa ba za ta bari ya iya kallon shi ba. "Samir, rayuwar da ka koma kenan shi sa ka ajiye azumi? Wannan wace irin masifa ce? Ka zo da mutuncinka da komi kana so ka zubarwa da kanka? Wallahi bariki ba komi a ciki sai da na sani. Ka zo ƙazamar yarinya irin wannan ka tuɓe kaya a gabanta? Why Samir? Ba gara ka yi aure ba?" Cewar Mubashir muryar shi na rawa sakamakon kukan takaici da ya zo masa. Zama ya dafa kansa yana kuka mara sauti. Hawaye na biyo idanunsa. Samir shi ma kuka yake na da na sani. Miƙewa ya shiga toilet ɗinsa ya tsarkake jikinsa, sannan ya fito ya samu Mubashir ɗin ya bar ofis ɗin. Shi ma ficewa ya ja motarsa ya bar kamfanin zuwa gidan hajiyarsa. Jiki a sanyaye ya isa gaban Hajiya. Bayan sun gaisa ta dube shi cikin kulawa ta ce, "Lafiya kake kuwa, Samir?" Murmushin ƙarfin hali ya ce, "Lafiya ƙalau mama. Kawai dai bacci na taso ne. Daman na zo ne akan maganar mu ta kwanaki da kika ce za a binciko min mata a gidan rediyo." "To Hajiya, na amince, ki yi haka," ya faɗi a sanyaye. Tausayin ɗan nata ne ya kama ta. Tabbas ta san ba zai iya rayuwa ba mace ba. Dole yana cikin kaɗaici da damuwa. "To Samir, za a yi haka, ka kwantar da hankalinka insha Allahu," cewar Hajiya tana dafa kanshi. Godiya mata sosai suka shiga wata hirar ta daban. Samir gidan Hajiya ya dawo da zama, ɗakinsa na da ya ci gaba da zamansa. Hajiya bata tambayi dalili ba, ta dai masa fatan alkhairi. Duk wata hanya da za ta haɗa shi da Mubashir sai da ya toshe ta, don bai san da wani izo zai iya kallon shi ba. Shi kuwa Mubashir ko bacci baya iya yi mai daɗi saboda damuwar da yake ciki. Ya rasa me ke masa daɗi. Neman hanyar da zai bi ya taimaki abokin nasa yake, amma ya rasa ta ina zai fara. Don ba zai bari imanin amininsa da rayuwarsa su lallace ba. Zai yi mai yiwuwa wajen ganin samar wa amininsa mafita. Ba zai bar shi cikin wannan masifar da yake son jefa kansa a ciki ba. Ganin Safira na shiga damuwa ne yasa ya bata labarin abin da ya faru tsakanin shi da Samir da Salma, inda ya buƙaci ta taya shi addu'a da samo ma abokin nasa mafita. Tun daga wannan lokacin aka fara wasan ɓuya, Samir bai yadda Mubashir ya gan shi ba. Fahimtar haka da Mubashir ɗin ya yi ne ya sa ya ɗaga masa ƙafa. Ya daina neman shi shi ma, don ya san kunyar shi ce Samir ɗin ke ji. A nashi ɓangaren Samir kewan abokin nashi yake sosai, sai dai ba zai iya haɗuwa da shi ba ɗan wannan tsokon. Ba abin da ya fi ba Samir dariya sai sabon sakataren da Mubashir ya kai ofis ɗinsa namiji. Sai zuwa ya ga ya fara aiki.